Gobara ta kashe ma'aurata da 'ya'yansu shida a garin Zaria. Mutum takwas 'yan gida ɗaya sun rasa ransu a wata gobara tsakiyar dare a unguwar Tankin Toliya, Hayin Ojo a ƙaramar hukumar Sabon Garin jihar Kaduna. Gobarar ta tashi ne da misalin ƙarfe 2 na dare, ta yi ajalin wani magidanci mai suna Malam Rabi'u da matarsa mai jego da jaririnsu ɗan ƙasa da kwana 40 da sauran 'ya'yansu biyar. Wani maƙwabcinsu mai suna Malam Junaidu Muhammad ya ce jama'a sun yi ƙoƙarin ceto 'yan gidan saboda rashin zuwan jami'an kwana-kwana, amma babu abin da aka iya fitarwa daga gidan. Sai dai ya ce kafin a kai ga ɗakin da suke ciki duk sun riga sun ƙone, in ban da yaro ɗaya da aka samo shi da ransa, shi ma kafin a kai shi asibiti ya ce gagarin kunan. Gobaran babu wanda zai iya cewa ga sanadinta, kuma ko a ƙoƙarin wakilinmu na jin ta bakin jami'an kashe gobara hakan bai yi nasara ba. Wakilinmu ya je ofishin amma bai same shi ba, wanda ya tarar sun ce ba za su iya cewa komai ba kan lamarin.